Naira biliyan 1.3 kotun tarayya ta umarci a ƙwace da ake zargin an karkatar da su daga baitulmalin gwamnati a zamanin mulkin Nasiru El-Rufa'i a jihar Kaduna. Gidan talabijin na Channels ya ce an tura wa kamfanin Indo Kaduna Mats JB Nigeria Limited kuɗaɗen ne da aka yi zargin an ware su wajen aikin samar da jirgin ƙasa na zamani a Kaduna, wanda ba a yi ba a lokacin gwamnatin da ta gabata ta tsohon gwamna Nasiru El-Rufa'i. A ranar 28 ga watan Fabrairun shekarar 2025 ne alƙalin da ke shari'ar Justice H. Buhari ya ba da umarnin a ƙwace kuɗaɗen da ƙadarorin bayan da hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ICPC ta gabatar da neman ƙwace kuɗaɗen da ƙadarorin a gaban kotu, sakamakon da ta gano cewa kuɗaɗen na wani asusu na daban saɓanin a yi abin da ya dace a yi da su. Justice H. Buhari dai ya umarci hukumar ICPC da ta buga sanarwa a cikin manyan jaridu guda biyu na ƙasar don ankarar da mutane ko ƙungiyoyi da hukumomi. Duk mai ja a kan bai kamata kotu ta amshe wannan kuɗaɗe da ƙadarori daga hannunsu zuwa gwamnatin tarayya ba ya fito ya yi bayani. Bugu da ƙari, hukumar ta ICPC ta buƙaci kotu da ta ƙwace kuɗaɗen da take zargin an karkatar da su ta wata hanya, inda ta yi iƙirarin cewa ba a taɓa aiwatar da aikin jirgin ƙasa a zamanin mulkin El-Rufa'i ba, wanda hakan na ɗaya daga cikin abin da ya hana al'ummar jihar Kaduna amfana daga tsarin na sufurin jirgin ƙasa. Daga ƙarshe, an ɗage shari'ar zuwa 8 ga watan Afrilun shekarar 2025 domin ba masu ja kan hukuncin damar ƙalubalantarsa. DW Hausa, Yohanasu FD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.